Wannan yanayi da muke ciki, daga yanzu watakila Ramadana mai zuwa an yi zaɓe a Najeriya, an zaɓi shugabanni. Kuna ganin halin da muke ciki. Duk 'yan takarar da aka fitar, duk wanda ya fito ya ce yana son shugabancin Najeriya, su ne dai, su ne, ba wani bako a cikinsu, ba sabo. Lalatattun dai su ne wanda suka ci tun tale-tale, su ne 'yan shekara 70, su ne har yanzu suke fitowa suke neman takara. Me muke tsammani a wajen wayannan? Su ne sa'annin wayannan da suke cutar da mu, su ne dai har yanzu. Ku yi addu'a Allah ya musanya mana da mutanen ƙwarai. Allah ya musanya mana, Allah shi ya san waye na ƙwarai. Allah ya fito mana da mutanen kirki. Mu ba mu sani ba, gaibu ne. Mu roki Allah ya fito mana da na ƙwarai. Ko a cikin nasu akwai wanda yake na alheri, Allah ka nuna mana shi. Amma waye ba ko a cikin abin da yake faruwa a siyasa? Duk su ne. Muna buƙatar addu'a wallahi. Wallahi ya kamata a ce ba ma bacci, wallahi mu yi addu'a saboda Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari a Najeriya. Wallahi bai kamata a ce musulmi zai kwanta a yi bacci hani'an yana tunanin yanayi da muke ciki. Baɗi yau haka wasu shugabanni ne daban, ba mu san su waye ba, sai Allah ne ya sani. Muna buƙatar Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, mutanen kirki. Kuna jin dai a rahoton da aka yi ake ta fitarwa, Najeriya tana nan akan gaba wajen cin hanci da rashawa. Ba a daina ba, ƙarya ne, ba mu canja halayenmu bayan Najeriya. Har yanzu muna a list na farko na 'yan masu cin hanci da rashawa. Kuna jin abin da aka faɗa a jiyan nan ba wani lokaci. Abin da ya hana a yi galaba a yaƙin da ake da ta'addanci shine cin hanci da rashawa. An daina? Bal ma ƙaruwa yi a wannan zamanin. A wannan zamanin kuna jin mutum ɗaya, civil servant, ma'aikaci ɗaya, yana da gidaje 300 a Abuja, shi ɗaya a Najeriya. A wannan zamanin da ake ce ana yaƙi da cin hanci da rashawa, mutum ɗaya civil servant, gida 300 a Abuja. Kai ka san gida nawa ne a Abuja? Ko gidan miliyan 300 ne a Abuja, ai ka san yana da yawa. Bare ka san Abuja, gidajen Abuja nawa ake saida two bedroom ko three bedroom plot, ɗaki nawa ne? Miliyoyi. Mutum ɗaya gida 300 a Abuja. Kai ka san masifar tana nan a Najeriya, bata gushe ba. Kuna ganin zubar da jini da ake, ba a daina ba. Kuna ganin duk abin da yake faruwa yana faruwa. Me aka daina? Muna buƙatar mutane masu ikhlasi, masu gaskiya, waɗanda suke da zuciya ta cewa lalle suna so a canja, a koma hali na ƙwarai. Mu ma mu zama mutanen kirki. Ba abin da zai mana magani wallahi sai addu'ar mu. Sannan mu je mu karɓi katin zaɓe. Wallahi har yanzu ba a zuwa karɓar katin zaɓe, ba a zuwa. Yanzu a nan wayanda ke da katin zaɓe valid sabo a cikin mu nan bai fi 1/5 ɗinmu ba, ko 2/5 in yayi yawa. Kashi 3/5 ba mu je mun sabunta katin. To ta yaya za a je? Addu'a kawai za mu yi mu kwanta a ɗaki ba mu je mun dangwala ba? Ku je ku canja katin zaɓe ku ne ku in ya zo a je a roƙi Allah, ya Allah ka datar da mu, sannan a je a dangwala. Bayan an yi bismillah, an kalli Allah an ce ya Ubangiji, an kalli gabas an ce Allah zan dangwala, ya Ubangiji, ya Allah ka bani dacewa, Allah ka sa wannan da dangwala ya zamo na ƙwarai, ya Ubangiji, ya zamo maslaha ce ta al'umma, ya Ubangiji, ya zamo canji ne a ƙasar mu. Ku je ku karɓi katin zaɓe. Kuna jin Kiristoci a coci suna ba sa ɓoyewa, sun sa wajibi ne ba za ka shiga coci ba sai ka nuna katin zaɓen ka. Tun yaushe suke wannan? Har yanzu jihohin da suka fi kowa ƙarancin adadi, Abiya waye, sun fi mu jihohin arewa karɓan katin zaɓe. Dubu ɗaruruwa mu ban karɓi komai ba. Amma wai muna ta addu'a, ba mun yi addu'a ba mu da abin da za mu yi ɗabbaka addu'ar da shi. Ka yi addu'a sannan kuma ka yi tawakkuli, ya qilha wa tawakkal. Ka je ka karɓi katin zaɓe, ku je ku yi layi ku karɓi katin zaɓe, sannan kuma ku yi addu'a. Sai ka haɗa biyun, ka yi addu'a kuma ka yi aiki. Lalle mu yi addu'a, lalle mu yi addu'a. Muna buƙatar shugabanni na gari. Yanzu za mu yi addu'a, mu roƙi Allah, mu zubar da hawaye, mu nuna da gaske muke muna san Allah ya ba mu na ƙwarai, mu nuna gajiyawar mu da kasawar mu. Mu roƙi Allah matasan mu Allah ya shirya mana. Mu roƙi Allah matasan mu Allah ya shirya mana. A arewacin Najeriya muna da matasa, kusan rabin population na arewacin Najeriya matasa ne. Matasa ne 'yan shekara 10 zuwa shekara 30 da rabin 'yan arewacin Najeriya matasa ne. Kuna ganin halin da ake ciki matasa. Muna buƙatar mu yi addu'a Allah shirya mana matasan mu. Ku je makarantun boko ku gani matasa da ake tarawa ɗaruruwa, dubunnai a boko. Duk wanda ka taɓa ba Allah a gaban shi, ba tunanin lahira, kawai so yake ya samu takarda, ya samu aiki, shi ma isa hau mota, shi ma yi kaza kaza, babu tunanin alƙibla ta gaba. Ku je boko ku ga matasa, ku ga abin da suke yi. Ku je boko, makarantun boko, ku ga matasa. Ku je secondary school ku ga yara matasa ɗaruruwa, bil alaf, dubunnan matasa suna buƙatar addu'a Allah ya shirya mana su. Abubuwan da suke faruwa kun sani dangane da matasa. Yaro ɗan shekara 10 akan waya ya je ya kashe kanwar uwarsa. Matashi ɗan shekara 10, kanwar uwarsa akan waya, uwarsa ce ba ya kashe ta, kai uwarsa ma ta ciki zai kashe ta wallahi.
Me ba a yi ba? Duk wanda aka kama da laifi 'yan sha ne. Ba muna buƙatar addu'a, Allah shirya mana matasa, maza da mata. Muna buƙatar addu'a. Yanzu za mu yi addu'a, Allah ya shirya mana matasa, Allah ya shirya mana halayen mu baki ɗayan mu. Mu yi addu'a, Allah ya mana albarka. Ga sunan 'yan kasuwa suna gani na a Kano, kuka ake, 'yan kasuwa, kasuwa ta lalace, kasuwa ta lalace, haka suke faɗa, kuma gaskiya ne. Mutumin da da yake baya damuwa da riba miliyoyi, yanzu gashi nan halin da yake ciki, sai dabara. Yanzu 'yan kasuwa ba abin da ba sa yi, ba kasassun ba, a attajiran suna noman abin nan, suna zuwa su yi noma a gonaki, suna gonakin kaji, ba abin da ba sa yi, saboda sun san cewa sai an haɗa. Bare kuma 'yan ƙananan 'yan kasuwa duk an cinye jari. Duk abin da ake faɗa ai gaskiya ne, duk muna ciki, ai mun gani. Ku yi addu'a, Allah ya mana albarka cikin kasuwancinmu. Sai mun samu shugabanni na gari wanda za su kyautata mana ma'amaloli, to sai kasuwanci kaga yayi kyau. Damuna kuna ganin bara yadda ruwa ya yanke a tsakiya bara, duk wanda ya noma ya gani bara abin da ya kasance. Muna buƙatar addu'a, Allah ya mana albarka cikin damunar mu. Muna buƙatar addu'a. Sana'o'i, muna buƙatar addu'a, Allah ya mana albarka, sana'a ta yi alheri, ta yi kyau. Muna buƙatar addu'a a cikin dukkan sha'aninmu a wannan ƙasa. Ba abin da ba ma buƙatar addu'a. Yanzu za mu yi addu'a, yanzu da azumi a bakin mu a watan Ramadan, ranar Juma'a da ragowar kwanaki baki da mu roki Allah, mu yi zaman dirshan domin addu'a, mu yi zaman dirshan domin addu'a, mu roki Allah, muna da buƙata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka yi mana yalwa a cikin arzikin mu, Allah ka yaye mana kunci da damuwa. Ya Allah, marasa lafiya Ubangiji ka ba su lafiya, waɗanda suke cikin halin kunci, musamman waɗanda suke hannun 'yan ta'adda wanda aka kama su a ce sai an biya kuɗi, Allah ka fanso su ya Ubangiji. Allah ka tsare su duk inda suke, Allah ka kare su duk inda suke ya Ubangiji. Halin ta'addanci da ake ciki, Allah ka yaye mana. Halin tsoro, Allah ka musanya mana da aminci. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ta'ala ka kyautata ƙarshen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila.